Ibada.
Amin ibada, alhamdulillah ya dan Bala.
To Hajji, a guje dai Hajji, tun sauri nake yi.
Eh.
Maganar gida, alhamdulillah an samu gida.
To masha Allah.
An samu rabi.
To.
Mai ɗakuna a ciki lafiya lafiya, kuma har yanzu ba da yana cikin su.
Ɗaki nawa ne?
Eh, ɗakunan da kin shiga za ki gani Hajiya. Eh, to sun ɗakunan na gidan Mas'ud ba. Kin gani ba?
To shi kenan.
Alhamdulillah ya sauƙi a haye kyau.
Tsawwala musu akan gidan haya.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin kada ya zama cewa an musu abin da ya fi ƙarfinsu.
Kaga Mahadi, ka rabu da ni. Ni na san wahalar da na ci na je na samo kuɗi na, ba fa zai yiwu ya kasance in zuba kuɗi zunzurutun kuɗi in sai gida kuma sannan a ce sai na ja wani dogon lokaci sannan mai da kuɗi na ba, ba zai yiwu ba. Kai za ka koya min yadda aka yi? Kai ka haife ni ko ni na haife ka? Ko kai ka neman min kuɗin? Kai ka neman min kuɗin?
To Hajiya, ni zan koma.
To dan Bala.
Kuma magana ɗaura nan za a kawo su a ƙara kuɗi Hajiya.
To dan Bala, ai ka ƙi ka kawo min ƙyawaran nan saboda Allah, dan ma Allah ya taimake ni ruwa ba shigo min ike yi.
Ai ɗari na ma 100,000 aka bashi 50 ko?
To nawa ya rage, ba 20,000 ba ne? An kawo min an gaban ba da ba?
Za a kawo Hajiya Allah.
A'a.
Za a kawo. Na gode. Na gode.
Dama Hajiya in kin tsaya wa ɗan Bala komai ɗan Bala komai Bala. Yanzu ga shi na daina abu nan sai nan gaba ma Allah zai kiyaye.
Ka dalla rufa min baki. Ina ruwanka? Ina ruwanka da zancen da muke yi da shi? Rufe min baki. Ka isa ka shiga tsakaninmu da shi? An Bala ka gaida gida. Ana huta gajiya. To ana huta gajiya. Gaida gida.
Kin gani Hajiya? Daga nan ne iyakarsa.
Da.
Daga nan iyakarsa shi ne ya tafi can.
Eh. A'a, ɗan Bala.
Ya shimfiɗe. Na Hajiya.
Wannan kwata kuma fa.
Eh, sun ce mun yi magana da maƙwabtan sun ce za su gyara, za su gyara ta.
To wannan ramukan kuma fa duka gasu a cikin gidan. Wannan an san gidan ya mutu.
Ai, eh, za a gyara Hajiya daga baya ba? Tunda yanzu ai ana kan lakaran ne.
A'a. A'a.
Kafin a zo ajala.
Yanzu a nan gaba za a gyaran wannan gurin?
Eh, za a gyara duka ba? Da ɗan kuɗin za a sa a kuɗa kwata.
Wai me kike haka? To subhana me ya faru?
Wuta zan buga.
Kusa. Kawo kawo in buga kya zo gida ina gidan kuma ki.
To ba na yi da kai ka ƙara mana ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ba matsala.
Wannan igiyar ta yi mana kaɗan kayi.
Ok.
Nan gurin ma gurin tashi nan sai ta kuɗi sai an wannan kin ga nan ma shi ne Hajiya. Kin ga nan shi ne shi kuma nan dama shagon gidan ne. Gashi nan. Da amma da ƙofa. Da nawa?
Nan ko?
A can sama dai.
Ok to.
Assalamu alaikum. Kai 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 ya haka? A ya haka? Kusa fa kake bugawa a cikin bangon nan.
Wannan kuma wace ce?
Ni kuma wace ce?
A'a.
To.
A'a, dakata dakata. Mai gidan ce. Dole ita ce gidan 1,500,000. Kar ta ba ba ba
To ai to ai sai a ce mana mai gida ce ta zo. To salamu alaikum, sannu da zuwa. Ita ɗauko mata abin zama.
Ba zama ba tukuna.
Eh to.
Dan Bala gyara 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 gyara. Wannan abun na menene?
Duro ne muke zuba ruwa.
Rijiyar ruwa, rijiyar da take da ruwa da komai, ruwanta da daɗi da komai, duk da haka dan salo sai an sake ɗauko wani duro don a kashe min rijiya.
A'a, dama rijiyar nan ta daɗe da mutuwa. Shine dalilin da ya sa muka sa wani.
To kuma dai menene, ba na son shi, a ɗauke shi daga nan gurin.
To kai ɗan bala.
Ka ce to kawai, ka ce to.
Shikenan.
Ka ce to.
To shi.
Daka a tsakar gida yawwa, ban yarda ba, tsari na a bi tsari na a zauna lafiya. Ehe, kana a la ilaha illa wannan ai bam ne, menene wannan?
Wannan
A a a
batiran sola ne.
Wannan ai bam ne daga nesa. Batir din sola?
Kuma a cikin gida kuma?
Ina dan bala, ka duba ka gani, ina ban yarda da su ba. Ban yarda da su ba, su zo su tashi tar. Wannan ina ganin da ya ji zafin rana ma ɗaya zai iya tarwatsa gidan nan. Ban yarda da su ba, a fita da su.
A'a, ba haka bane.
Ban yarda da su.
Kai kai kai, to. Ka ce to. To ai ka ce to na ce.
A'a, to ban yarda da su ba. Wannan zafin rana ma kansa gidan ya ji guda ɗaya.
Yanzu to su ma me kike so a yi?
Kawai a fita da su, ba na son ganin su a cikin gidan nan. Ba wai kuma ka saka a wani ɗakin ko a cikin ko a wani a ɓoye, a'a, kawai a fita da su ne a can a canja musu ma'ajiya.
A wacce da kin ce zafin rana in aka sa daga inuwa.
Ban yarda ba, ba na son ganin su a gidana. Kai kai ɗan nan, kai ɗan nan. Ba na son ganin su a gidana in dai kana son zama gidana, wannan da gani bon ne.
Ka ce to kawai, ka ce to.
Haka kawai? Ina dalili? Ba gwara da Allah ya kawo ni ba. Wannan duro na gama maganarsa. A ɗauke shi. Wayannan abai baɗai. To shikenan. Dan bala, mu tafi. Ni na tafi. Sai an jima. Yawwa.
Ba matsala, Allah shi ya.
Kai ba za ka zo mu tafi wani sarkin tsayuwa? Ka tsaya kai wani kerere da kai? Ba za ka zo mu tafi ba ne ka tsaya? Wannan za mu barka.
Ni magana in zauna. Ni wallahi mamaki ma kake bani.
Ki zauna mana. Ki zauna mana. Ko ba ki
Amma saboda Allah abin da matan nan ta zo ta yi mana ya dace.
Kin san su irin waɗannan mutane. In dai kika ga mutum sun zo da irin wannan, to lallaɓa su. A yanzu wannan kin san ta? Kin taɓa ganin ta? Amma duk bidan da ta zo mana kina ji fa ba sallama ba komai, har da wannan ɗan bala fa ta shigo mana ban yi aune ba. Da haka irin wannan lallaɓa su ake.
Lallaɓa su ake, ai na gani ka lallaɓa su. Har da wani mai cewa ka ce to, kai kuma sai ka ce wai to.
To me kike so? Ya ra'ayi?
Ni gaskiya wallahi matan nan ta sake zuwa da irin wannan ko. Gashi baka bani damar in yi magana, wannan wani irin abu ne? Kuɗi fa muka ɗauka muka bata.
To bari ki jin gaya miki. Ko ba na nan. Ko ba na nan kake kuskure ki rigima da wannan mata. In kika yi rigima da ita akwai matsala.
Amma me ya matsala?
Eh, matsalar shine kawai daga gani aikinta ne ta saba. Na haka kawai gara mu lallaɓa ta mu rabu lafiya kawai.
Mahadi, ka jira ni a waje. Zan shiga in je in gano. Jira ni a waje. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Wace?
Mai gidan ce.
A Hajiya, sani da zuwa.
Yau wasanni.
Ga abin zama.
Yanzu wannan abun har yanzu ba a ɗauke shi ba? Ba na yi maganan a ɗauke shi ba kada ya kashe min rijiya? Rijiya da ruwa da komai, amma sai an ɗauko wani ƙaton abu da nauyi da komai a ɗora salon a kashe min gida don baƙin ciki? Saboda tsabar baƙin ciki, wato ga idan gida ya mutu ma ku babu ruwanku, tashi za ku yi ku tafi tunda ba naku bane ba.
Amma saboda Allah Hajiya, wannan abin shi zai kashe rijiya?
Kamar yaya? To koya min dabara. A'a, koya min. Da yake wannan abun ba zai kashe rijiya ba, abu gashi da nauyi da komai. Saboda Allah da Annabi, saboda tsabar mugunta. Jibi duk an bi an ɓuɓɓula gida, an ɓuɓɓula gida. Na zo wancan kan ne magana an ce asabari, an ce asabari. Jibi nan, jibi nan gurin yadda aka tsaga min gida saboda tsabar bala'i dai dole dole dai sai ka yi magana dai. Ki duba ki gani, wannan duk kufan kusoshi ne, duk kufan kusoshi ne.
Duk saboda tsaba ba a san ciwon dukiya ba, ba a san ya aka yi mutum ya samu kuɗinsa ba. Ha?
Ga wurin zama.
Haka ake rayuwar duniya? Su kuɗi yan tattali ne, ba a tattalin su. Jibi, jibi can ma kai.
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Salamu alaikum.
Lafiya lau.
Sannun ku da zuwa. Yaya haka kuma? To shige.
Ban gane ba.
Ake ta cin dadduma ungo.
Wayannan ba?
‘'Ya'yana ne.
‘Ya'yanki?
‘Ya'yana.
‘Ya'yanki? Ina ai da sake. Yo ai ni ban san kina da ‘ya'ya haka ba. Domin ne ba a gaya min kina da ‘ya'ya haka ba. Ina da sake.
Ai ni dama ya Hajiya da ‘ya'yana kika same ni a gidan nan.
Yo ai ni ban san kina da ‘ya'ya haka ba. Domin ne ba a gaya min kina da ‘ya'ya haka ba. Ina da sake. Ai ni ban taɓa sanin kuna da ‘ya'ya ba dan ne ba a gaya min ba.
Za ki cire musu kaya.
Ba a gaya min ba.
Je ki je ka ku
A a a a a ina.
Kuma bari miki da kan yaji.
Ke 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 ke, ya haka, ya haka. A gaban ido na kenan ma za a rubuta min gidan? A gaban ido na kenan ma ake min daka a gidan? Duba inda duk ta farfasa mana. Ke ke, tab tab la tab tab. Ki je ki ajiye ta kuma. Wannan wani irin abu ne haka? A gaban ido na?
To yanzu saboda Allah Hajiya, idan ba mu daka ba ina za mu je? Maƙota za mu shiga.
Ku je makwata a wayannan fa. Su kuma ina za su? Wayannan fa su kuma ina? Ban ɗaki. Kai kai, ku tafi bola ku je ku yi kashi nan. Au.
Bola?
Bola kuwa. Shikenan wannan idan na ce na ƙyale su kwana nawa za a rushe masan za ta cike. Kuma ni za a kira a ce in kwashe masai, an kwashe masai yau, an kwashe masai gobe, dole ta rifta nan ma shikenan an cuce ni, an kasara ni, shikenan an cuce ni, masan ma ta lalace. Oh, yau na ga kaddara wannan bala'i da me ya kama.
Assalamu alaikum. A Hajiya barka.
Alaikum assalam.
To ba kuwa muka?
Eh, sani.
Hajiya.
Na'am sani.
Ke ce yau a gidan namu ke?
Ni ce.
Kai ya Allah, sannu da zuwa.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya lau.
An wuni lafiya. Yanzu kike tafi?
Yanzu nake tafi.
Ke to sannu da zuwa.
Yawwa. Baban Ahmad, yanzu da na ce a ɗauke wannan abun wancan zuwan na ashe ba a ɗauke ba?
Ki yi haƙuri. Za a ɗauke.
Ashe ba a ɗauke ba da ne magana da ni da kai baki da baki muka ka ɗauke wannan abu ka ce za ka ɗauke kuma ashe ba ka ɗauke ba sannan a kashe min ita a cuce ni.
Ba haka ba ne Hajiya, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, mun yi laifi, za a gyara.
Amma tun zuwa na nan ka san na gaya maka a ɗauke ta.
Na sani, na sani, amma dai ki yi haƙuri.
Salon dole dai rijiyar sai ta mutu hankalinku sai ya kwanta.
Ki yi haƙuri Hajiya, ba haka ba ne. Ba haka ba ne, amma dai insha Allah ba matsala, za a ɗauke. Ki yi haƙuri.
Ya kamata tun lokacin da zo ne bayanin nan sai a ɗauke.
Ki yi haƙuri, za a ɗauke.
To shikenan ni tafiya zan yi.
Shikenan to.
Dama biyowa ne a gaisa.
To shikenan.
Dama biyowa ne a gaisa.
Kuma yi haƙuri.
Sai an ji mu.
To madalla, sai an jima. Sauka lafiya.
Allah ya sa. Da Allah a ɗauke.
Ya Allah, ba matsala, za a ɗauki insha Allah. Barka, ya haɗin. Barka. Me ya faru ne?
Ni wallahi ban san me yasa kake yi min haka ba. Yanzu a ce wannan mata kai ka ga masifar da ta zo ta ringa mana a cikin gidan nan. Yanzu ba saboda Allah yara na sun dawo daga makaranta suna jin bari in baka.
Duk ba na san matsalar irin wa'annan matan lallaba su ake. Kin ga yanzu ba shi gare mu ba. Idan ba haka muka yi mata ba matsala za a samu. Amma mu lallaba ta in ya so
ba mu da shi sai ta ci mana mutunci kuma muna kallo. A'a gaskiya ni wallahi ba zan juri wannan abu.
Ki bari to za a san abin da za a yi amma
Yanzu fa yara na bin ɗaki za su shiga sai makota fa na tura su saboda Allah ba kuɗi muka bada ba.
To yanzu ba ta tafi ba sai kuma yaushe? Sai bayan wata kila ko ma shi.
Wannan matar? To duk sati sati take zuwa yau.
Duk sati sati sai to ba matsala dai za a san yadda za a ki dai ya haƙuri.
Ni dai gaskiya ni wallahi tallahi al'amarin matan nan fa ya ishe ni wallahi ni na gaji haba. Kanta aka fara karɓar gidan haya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce?
Wace ce? A kullum na dinga gabatar da kai, to mai gidan ce. Mai gidan ce.
Yanzu da tsakar dare?
Tsakar dare? Au iyaka za a yi min ma da yanzu goman bata yi ba shine a iya gidan na ma iyaka za a yi min da shi? To ko dare ko rana, duk lokacin da ga daman zuwa gidana, gidana ne, haya fa kuke yi.
To me ke tafe da ke?
Lafiya? Labari aka bani kuma gashi na zo ido na ya kwashe min. Ashe iyalin ka duk zuwan da nake ciki ne da ita ban farga ba ma tana da juna biyu. To bari in gaya maka, ba a haihuwa min a cikin gida. Ehe, ba a haihuwa min a cikin gida, ba za ta haihu min a cikin gida ba. Ta karnin haihuwa ma wannan ku ta shafa. A zo a hura wuta, siminti na ya ji zafin wuta ya daɗe, ko kuma hayaki duk ya lalata min jikin bango, ko kuma a ruwan wankan jego ya cika min masai. Ni aka sani da in biya kuɗi a kwashe masai ba zai ba. Kawai dai ba a haihuwa min a gida, sai ka sanya za ka yi ka tattara ta ta koma gidansu can, ta je ta haife a can gidan.
Hajiya, wacce irin magana kike faɗi?
Ta haihu Kamar ya wace irin magana nake faɗa?
Hajiya, gaskiya tsare-tsaren nan naki yayi yawa. Daga wannan kin zo kin mana kaza, kin mana kaza, kuma yanzu tun me kike so a yi?
Abin da nake so, ba za ta haihu min a gida ba. Ba za ta haihu min a gida ba. A zo a hura wutan wankan jego, a fasa min siminti, zafin raɗaɗin zafin wuta ya fasa min siminti, a zo wankan jego ruwa ya cika min masai, ba zai yiwu ba. Hayaƙi duk ya ɓata min jikin bango, ba zai yiwu ba. Ka tattara ta ya nace na ta tafi can gidansu da je ta haihu. In ya so in ma da yiwuwar dawon oho.
Shikenan, yanzu dai shikenan, shine buƙatar ki?
Eh, ƙwarai da gaske.
To shikenan.
Wannan kuma menene anan? Me wannan aka tsibi tsibi da shi?
Wannan mai ne da kake sana'a.
A Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka ce rumfar kasuwa na baku.
Ke so.
Ai har sana'a ake mun a cikin gidan? Au sana'a ma ake mun a cikin gidan? Oho.
Me kuma Me alaƙar wannan?
Sai kuɗi. Sai kuɗi ita ma ta kamo ni, shine bakin cikin ku. To ban yadda ba. Ban yadda ba. Ai ba rumfar kasuwa na baku ba.
Wannan ai kamar girki ne.
Ko ma ayya, shikenan. Ka daɗa durmiya ku. Kamar girki ne, mai ya malaye, wuta ta kama, shike nan a ƙona min gidan a tsiyata na a cuce ni. Kai malam, ni fa wannan abu fa ya fa ishe ni. To yanzu yaya tafiya kenan za ta yi?
Eh.
Ai zan sake dawowa ne. Eh, ai ba na tafin kenan ba, wata ran ma zan
A'a, shi yasa na ce kawai wannan mu lallaɓa ta a rabu lafiya, ba ta da.
Matsalar matan nan ce da ta sayi gidan nan. Wallahi baba ta.
Isa masu gidan haya.
Ni zan nemi wanda zai shiga ya zauna.
To dama gida ai naka ne, komai ma da nake nema din ai naka ne. Saboda haka na yarda na haƙura na bar maka gida, ka samo wanda zai kama, in ma kuɗin wata 2 zai biya, in ma na uku ne, ka samo a kama dai da mutum a gida, ai ya fi a ce ba mutum a cikin gidan.
Za a samu wanda zai shiga ma sosai ya zauna in Allah ya so.
Kuma kuɗin haya iyayen da kaga ya dace ka yanka musu, ba zan yi musu ba, ko nawa ne suka kama suka baka ka kawo mun, ba zan yi musu ba.
To amma da sharaɗi Hajiya, kar ki je gidan nan.
To ba za ni ba.
Kar ko ta layin ma ni ba na so ki dinga bi.
Daman wane ne da ni, dama ba ni da kowa, gidan ne dai, kuma shi kenan ba zan je ba.
To shi kenan.
Ni ba za ni ba, na daina zuwa.
Ba komai.
Gida ya zama a hannun kan dai a kama dai da mutum din ya fi aje. Yanzu tsawon wata 6 ɗin nan ai raguwan mu ce ba karuwan mu ba. Da a ce da mutum a ciki kaga ai kuɗin za su ci gaba da biya.
To ai shi ne. Ai shi ne, to ba komai.
To shi kenan, Allah ya yi albarka, Allah ya sa a gama da.
Ba komai. Amin amin.